Ta faɗa miki ne haka kawai domin ta hargitsa ki. Kinga, ni fa na fahimci ma wasu ne a gefe suke neman shiga tsakanina da ke. Dan Allah Zainab, kar ki ba su dama.
Amma ita kuma ta tabbatar min da cewar aurenta za ka yi kuma nan da Maulidi.
Barista, tun da ka faɗa min maganar nan hankali na ya kasa kwanciya. Ba irin tunanin da ban yi ba, amma har yanzu na kasa samun amsar.
Hajiya, ni na samu amsa.
Masha Allah, wace amsa ka samu, barista?
Za mu yi amfani da lauyan Alhaji.
Na san ko me zan yi maka, wallahi ba za ka iya wulaƙanta ni ba.
Haka kike tunani?
Haka ne ma. Na tabbata wulakanci ba halinka ba ne. Dan baka taɓa yi ba, kuma ba za ka fara a kaina ba.
Dan Allah ki rabu da ni, na rayuwa ta mai daɗi. Ba na son matsala.
Ba fa ni na zaɓi soyayya da kai ba. Soyayya da kai ne ta zaɓe ni. Me yasa kake so ka raba ni da kanka?
Duk inda aka sami irin wannan, sai ya zama na ko wani shaidan takarda da marigayi ya rubuta.
Na ce to yau haka za mu yi abincin ba.
Ai ka ji irin ta. Ai da jikin shuru ta nake komai ya haɗu.
Amma in ba damuwa an jima zan dawo.
To, ba zan iya cewa komai ba, sai abin da mahaifiyata ta ce. Zan sanar da ita. Idan ta amince, idan ka zo zan fito. Idan kuma bata amince ba, ba zan fito ba.